Nijar na shirya wani gagarumin abu da ita da aminiyarta a ƙasar Morocco, wanda shirye-shirye tuni sun kankama har ma an kusan kai matakin rantaba yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wani babban abu mai muhimmanci tsakanin ɓangarorin guda biyu. Haka zalika za mu je da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ƙulla sabuwar yarjejeniya da aminiyarta ƙasar Tunisia. Wata yarjejeniya wadda za ta ba ƙasashen guda biyu damar zuba hannun jari a cikin ƙasashen da ma bunƙasa harkokin da suka shafi al'amari na kasuwanci tsakankaninsu. Wani babban abu wanda ƙasashen guda biyu za su ci tagomashin ƙawancen da yake akwai tsakankaninsu, har ma al'ummar ƙasashen za su amfani da shi. A mataki na ƙarshe, ƙasar Nijar da ƙasar Tunisia suka kulle yarjejeniya ta kasuwanci da kuma zuba hannun jari tsakanin ƙasashen guda biyu a duk lokacin da ƙasashen suka ga wani abu wanda suke buƙata wa junansu. Wanda a ranar jiya aka cimma matsayi har aka sanya hannu akan wannan yarjejeniya. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, ba mamaki kamfanonin cikin gida za su bunƙasa kuma za su samu masu zuba hannun jari daga ƙasashen ƙetare, wanda wannan yake nuni da cewa ƙasar za ta samu ci gaba mafi rinjaye a wannan lokaci. Haka zalika za ta samu baƙin masu zuba hannun jari a cikin kamfanonin cikin gida ko kuma abin da ya shafi harkokin kasuwanci. Idan ta kama ma har buɗe sababbin kamfanoni daga ƙasashen ƙetare ko kuma masu hannu da shuni na ƙasashen ƙetare. Wani babban abu wanda ake fassara shi a matsayin babban ci gaba da kuma ginuwar diflomasiya wanda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta gina tsawon lokaci, kuma a yanzu shine lokacin faruwar cin amfanin wannan al'amari. A ranar yau ne Litinin Yamai ta karɓi bakuncin tawaga ta musamman daga ƙasar ta Maroc, wanda suka zo domin kai tsaye a tattauna tsakanin ɓangarorin guda biyu hanyoyin da ƙasashen guda biyu za su bi domin su ga sun inganta alaƙar da yake akwai tsakankaninsu da tsawon lokaci. A wani taro na musamman wanda aka bayyana a matsayin taron da ya mai da hankali wajen ganin hanyoyin da ƙasashen guda biyu za su bi domin cin moriyar juna da alaƙar da yake akwai tsakankaninsu mai muhimmanci da inganci. A ƙarƙashin jagorancin Mese Jibo Barikoyi aka gudanar da taron, inda ya wakilci ministan harkokin waje na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Bakary Yaou Sangare. An mai da hankali ko an tattauna tsakanin ɓangarorin guda biyu ko ƙasashen guda biyu akan manyan batutuwa, ciki har da batun abin da ya shafi harkokin tsaro da sana'o'i da kuma koyarwa. Idan muka ce abin da ya shafi harkokin tsaro, ba muna nihin za a ringa horar da jami'an tsaro ba, wato wasu muhimman abubuwa ne wanda aka bayyana. Akan abin da ya shafi wato batun tsaro, ana da yarjejeniya ko kuma kyakkyawar fahimtar juna tsakanin ƙasashen guda biyu wajen horar da wasu jami'ai na ƙasar Nijar yadda ake tafiyar da abin da ya shafi tsaro ta hanyar na'ura ko kuma abubuwa irin na zamani. Wanda wannan shine babban abin da ƙasar Nijar take da maradi a wajen ƙasar ta Maroc, haka zalika wajen koyar da sana'o'in hannu da wasu abubuwa makamantan wannan. Har ma da abin da ya shafi harkoki na kasuwanci. Wannan babban abu ne wanda ƙasashen guda biyu, musamman ma Nijar, za ta ci moriyar shi. An tabbatar da tawaga ta musamman wadda suka taso daga ƙasar ta Maroc sun samu tarbe na musamman a ƙasar da Jamhuriyar Nijar, inda aka gudanar da taron salin alin da kuma kyakkyawar fahimtar juna tsakanin ɓangarorin guda biyu. Duk da cewa watannin da suka gabata an warware wata yarjejeniya ta na'urori ko kyamarori tsakanin ɓangarorin ƙasashen guda biyu, wanda a halin yanzu kuma wasu bayanai suna nuni da cewa akwai muhimman fahimta tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kuma ana da kyakkyawan yaƙini kan cewa wannan yarjejeniya ko alaƙa ta sha bamban da wadda aka warware a kwanakin da suka gabata. Kuma an tabbatar da cewa wato wakili ko kuma mai wato wanda ya wakilci ministan harkokin waje na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato Jibo Borikoyi, ya tafiyar da abin yadda ya kamata. Haka zalika su kansu tawagar da suka yi wata hiya daga ƙasar ta Maroc sun bayyana ma wato sun ɗauki abin da muhimmanci kuma sun yi farin ciki da abin da suka ga an tattauna tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ba tabbatar a hukumance ba abin da aka cima ko irin yarjejeniya da aka kulla, amma wannan su ne muhimman abubuwan da ƙasashen guda biyu suka tattauna a zamana wadda aka yi a ranar yau Litinin. Kuma abu yana da muhimmanci kamar yadda ƙasar take da buƙatar muhimman ƙwararru ta masu ilimi na kowane fanni, musamman wajen sanya ido akan abin da ya shafi shige da fice a cikin sassa daban-daban na ƙasar. Wannan shine abin da ake gani Nijar ta ba muhimmanci wajen kulla yarjejeniya da ƙasashen da suke da ƙwarewa a wannan fannin. Kuma ana ganin ƙasar Morocco ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka wanda suke da ƙwarewa akan abin da ya shafi sa ido ta hanyar na'urori irin na zamani. Wannan shine abin da ya sanya ƙasar ta karkata wato kwaɗayin ta kai tsaye wajen ƙasar ta Maroc domin ta ga ta ci arziki ko wato ta ƙaru da wannan ilimi ko basira da Allah ya ba wato mahukuntan ƙasar Maroc. Inda za a horar da wasu daga cikin matasan Nijar yadda ake tafiyar da wannan abu kamar yadda ake zato, duk da ba a bayyana a hukumance ba. Abu ne wanda yana da muhimmanci, kuma muna fatan wannan abu zai tabbata tsakanin ɓangarorin guda biyu domin mu ci moriyar wannan abu.
Mai martaba Ɗan Sanda Sarkin Zandar ya bayyana wani muhimmin abu wanda ya karaɗe kafofin yaɗa labarai, musamman ma yadda aka ɗauki wani babban mataki na yaƙi da duk wasu masu ba da haɗin kai ko masu yarda ana haɗa kai da su domin a cutar da wasu daga cikin al'ummar Nijar kuma a cutar da ƙasa ita karan kanta. Inda ya bayyana wani ɗaukar mataki wanda shugabanni suka ba da umarni, musamman ma a ƙarƙashin jagorancin Firaminista Ali Lamin Muhammad Zain, kamar yadda za ku ji magana daga bakin shi.
Mahimmancin shine yadda za mu yi mu tsare ƙasarmu, yadda za mu yi mu kokowa kal wani abu ya shigo ya samu ƙasarmu. Mun samu umarni na ya zamanto mun yi duk dabarun da za mu yi mu kare ƙasarmu, mu kare jama'armu. Duk kokowar da ake na azamna lahiya ne. Hukuma da kanta ta diba ta gani dole sai an kawo zancen ƙur'ani a ciki. Dukkan masallatai na Juma'a, ko in ce har na ratibi ma, ƙur'ani za a ɗaga, wanda za a gama baki da shi a cuci ƙasa, da wanda yake ya sani ya ɓoye a cuci ƙasa. Kowa da yake nan wakilin jama'a ne. In ya je a masallacin shi, abin da zai ɗaga a yi, da na Juma'a da na ratibi, kamar yadda na faɗi. A hudo ƙur'ani a ɗaga. Dukkan mutumin da yake zai ɓoye manafiki ko ya haɗa kai da manafiki a cuci ƙasa, in yayi akan Alƙur'ani. Kun ji abin da na faɗi? To.
Wasu 'yan Nijar sun bayyana farin cikin su da ɗaukar wannan mataki da mahukunta suka yi, musamman ma ganin yadda aka haɗa kai da sarakan gargajiya da malamai magada annabawa wajen yaƙi da kowace irin barazana a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, musamman abin da ya shafi harkokin zagon ƙasa da wasu 'yan ƙasa suke ba da goyon baya ake yi ta bayan fage. Kuma ana ga wannan zai taka muhimmiyar rawa wajen daƙile kowace irin barazana ko haɗin kan da 'yan ƙasa suke baya ma wasu ɓata gari wajen ganin sun yi abin da bai dace ba wajen cutar da ƙasa ko ɗiyan ko 'ya'yan ƙasar. Kuma wannan babban mataki tuntuni aka yi, wato ake bunƙasa shi, ko wasu sarakai na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke ɗaukar makamancin wannan mataki, wanda tuntuni aka bayyana rantsar ko kuma ɗaga Alƙur'ani a matsayin wato tsakani da duk wani wanda zai yarda a haɗa kai da shi domin a cutar da ƙasa ko kuma a cutar da wani daga cikin al'ummar ƙasa. Babban mataki wanda zai fara aiki ga danga-danga duk wani wanda ya gigi ko kuma da gangan ya haɗa kai aka cutar da wani ko kuma ya sara ko dai wasu abubuwa kamar yadda muka ji ya bayyana.
Muke da nasara. Sako na ƙarshe da zan ba da 'yan uwa, a sako da hukuma ta bayar daga ofishin Premier Minister zuwa gidan, zuwa gwamna, zuwa sarki, aka tara limamai, aka ce idan muka zo masallatanmu na Juma'a mu gaya ma kowa da kowa sako daga hukuma. Aka ce mu ɗaga Alkur'ani mu gwada ma kowa, duk wanda ya yarda aka haɗa baki da shi a cuci ƙasar nan akan Alkur'ani izu 60. Duk wanda ya yarda a haɗa kai da shi a cuci al'umman Nijar, Alkur'ani izu 60. Duk wanda ya yarda ya ma wani sharri ko ya ma wani ƙazafi, a je a nuna wani a ɗaura mar laifin da bai yi ba, hukuma ta kama shi ta azabtar da shi kafin ta gane ba shi da laifi, ko kuma ya haɗa baki da wasu 'yan ta'adda su je su kama wani wanda bai ji ba bai gani ba, a ɗaura masa kuɗi a cutar da shi. Duk wanda yake da hannu, gwamnati ta ce a sanar akan Alƙur'ani. Mu kuma mun sauke haƙƙin da yake kanmu. Sannan na farko, haramun ne a gurin Allah ka yarda a cuci al'ummarka da kai. Al'ummar da idan ka bata kariya na wuni ɗaya za ka samu aljanna a dalilinta, a je a haɗa baki da kai a cutar da su, wannan bai dace ba. Saboda haka 'yan uwa, mu zamanto mazaje na gaske, masu gaskiya da amana, masu ƙaunar ƙasarmu, masu ƙaunar al'ummarmu, wallahi za mu ci nasara. Sannan sai mu dage da addu'o'i da salloli. Ka wa kanka tsari, in ka shiga gidanka, aikinka na ƙarshe da za ka yi sallah, ko da raka'a biyu ne. Ka yi wa kanka tsari, in ka gama za ka fito daga gidanka, aikinka na ƙarshe da za ka yi sallah, ko da raka'a biyu ne. Kana gamawa ka ɗaga hannu ka ce, ya Allah ka taimake mu, ka shiga tsakaninmu da makiya, Allah ka kare mu. Ba yaren da Allah baya ji, dan shi ya halicci yaren. Ka gaya wa Allah, shikenan ka kama harakanka. Bi iznillahi za mu samu canji. Mu lazumci istighfari da yawan tuba, astaghfirullah, astaghfirullah, ko astaghfirullah wa atubu ilai. Allah zai gyara mana ƙasarmu. ‘Yan uwa, mu lura, yau duniya ta sa ƙasarmu gaba yanda ya kamata.
Abin da yau ake ƙoƙarin a ɗaura mu a kai a ƙasar nan shine ya za mu zama 'ya'ya ba bayi ba, amma mutane sun mance, suna kallon kawai me zai shiga aljihunsu, me za su samu. In muka yi haka mun zamanto kamar dabbobi. Dabba ce za ka zuba ma gafiya gyaɗa ko ka sa wani abu a tarko, ta zo kwaɗayin cin wannan tarkon a kama ta a wuya har ya zama dalilin mutuwarta. Idan har za mu rayu muna bayi, muna ƙasƙantattu, menene amfanin arzikin da za mu samu? Amma mu rayu da izza da daraja da mutuncinmu muna talakawa ya fi mana daraja. Saboda haka lallai mu ba da haɗin kai wa ƙasarmu. Mu dai Allah ya sani, Allah muke nufi, jama'anmu muke nufi, ƙasarmu muke nufi. Wanda yake da wani abu saɓanin haka, to kuma kun ji abin da aka ce a yi shi da Allah, har an ce a ɗaga Alƙur'ani a gwadawa mutane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ka ba mu zaman lafiya da abin da lafiya take buƙata. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Qumu ila salati yarhamukum.
Ƙungiyar ƙwadago na direbobi na manyan motoci. Abin da muke, mu ƙungiya biyu muke. Ƙungiya, akwai ƙungiyar SNCRN da ƙungiyar SDRN. Kira na farko shine bisa ga kowa san kwanan baya majalisar zartarwa ta Union European na dibitocin sun gamu sun yi wani magana wanda can su dai shafa. Saboda al'amarin ƙasar Nijar dai ta Nijar ce, kuma muna son san da duk kowace ƙasa tana da mutuncinta. Ba mu iya yarda wani da can ƙasar waje ya ɗauka mana wani mataki wanda ba na ba. Tsaron ƙasar mu dai ga hannunmu yake, ba ga wani ba, kuma har gobe ba mu koma sa hankalinmu gare su to su tsare mana ƙasar mu. Haka muna kira ga 'yan ƙasar mu da su koma su kama junansu da kyau, su sa ɗamara na amsa kira kowane lokaci na saboda kare mutuncin ƙasarmu. Ta wanga ɓangare kuma na abin da ya shafi aikinmu, muna nuna hushinmu ga ofishin minista na sufuri, saboda kamar ana nuna mana wariya cikin aikinmu. Akwai abubuwan da ake ɗauka da yawa, matakai wanda ya shahe mu, wasu ga magana ga sunayenmu ba mu ba. Ba shi yiwuwa kuma a ce aikin da kai da shaha wani wanda ba shi ga aikin ba ya to ya ba da misalin matsalar da kake samu. Dole ne in za a sa, ana sa a samu mahita, a samu wanda a bisa wuri hilin ya ba da bayani bisa ga abun da ke gani bisa hanya. Lalle muna son ofishin minista na sufuri ya bambanta mu da masu motoci. Masu motoci su ada nauyin sayan mota, direban mota shi kuma ada nauyin ta dawowa da mota, kenan shi ya san abin da ke bisa hanya. Don shi muke son ofishin minista na sufuri ya gane da cewa duk taron da suke gayi ba a kire mu ba, su san da kuskure ne babba. Duk da ba shi wana kamar a ce a yanka ma jado hulle shi baya gare shi, dole sai da shi. Kenan muna kira ga ofishin minista na sufuri da su samu hanya mai gaggawa na mu samu mu zamana wuri guda, duk da mu mun buɗe ƙofa ta mu saurari juna bisa ga aikinmu. Mun yi, kayan wanga minista ya zo, mun yi magana da wancan minista ya ɗauki alƙawurla. Da wanga ya zo ma mun kwatanta mai, mun yi mai kira, mun yi mai rubutu ta baki da ta takarda, har yau dai ba mu samu amsa ba. Kenan mu muna gudun abun zai kai kawo, don saboda mu ƙasar muka sa gaba. Don gudun haka muna roƙon shi ya tsaya ya kira mu magabatanmu na SNCRN da SDRN mu dan a samu mahita bisa ga matsalolin da muke samu. Direba dai nan Nijar kowa san shi a cikin matsala. Aikin muke so ya gyaru. Kenan domin haka dole ne sai mun zama da su, kowa ya kawo bayanin shi, mu ji abun da aka yi da mu, mu samu mahita ga bisa aikinmu. Sannan shi muna isar da ta'aziyyarmu ga sozamu da suka rasa rayukansu bisa fagen daga da direbobinmu, abokan direbobi wanda wanga abu ya rutsa da su. Allah Ubangiji ya ji kansu da rahama. Mu kuma muka saura, Allah ya ba mu guzuri na tarda su.